Babu bayani mai gamsarwa irin bayanin da annabawa suke yi. Babu wani annabi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai bashi bayani ba. Hasalan Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiransa da suna khatibul anbiya, kamar a zo a ce spokesman ne na annabawan Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi fasaha ta magana da kuma iyayensa. Kamar shi ma Annabi Dawud ne alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ya bashi fasalan khitabi, to shi kuma wannan khatibul anbiya ne. To amma kuma duk da irin waɗannan zance da ya iya, abin da ke fitowa daga bakin mutanensa shine ba su fahimtar mafiya yawan abin da yake cewa. Wannan zai nuna maka cewa ba iya wa'azinka ba ne yake sa al'umma su fahimce ka ba, ba kuma ƙwarewarka ta ilimi ne yake sa al'umma su fahimce ka ba. Idan aka zo babi na fahimta da kuma aiki da fahimta, to wannan al'amari ne na Ubangiji, domin babu wanda ya kai annaba iya wa'azi. Amma akwai annabin da ya zo duniya har ya koma mutum ɗaya ne imani da shi. Akwai kuma wanda ya zo duniya ya koma babu wanda ya imani da shi. Haka annabin ya rayu, haka kuma shi annabin ya mutu ya bar duniya. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ga annabawa, wani ya gani da tawaga mai ɗimbin yawa, wani ya gan shi da tawaga 'yar kaɗan, wani ya ga wani annabin babu kowa tare da shi. Kenan cikin al'umma ba a samu mutum ƙwaya ɗaya ba wanda yawa wannan annabin Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, duk da cewar wannan annabin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi fasaha ta magana. Allah yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan, bi ma'ana kai musu magana, ita kuma maganar ka faɗa musu a cikin zuciyarsu. Kenan magana gano na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana ce isasshiya. In aka ce ƙaulan baliga, magana da aka yi aka zaɓi mafi ƙanƙantar kalmomi domin a samu ma'ana mafi yawa. Shi yasa idan mutum ya duba Alƙur'ani, ɗan adam baya iya taƙaita Alƙur'ani domin ƙoƙuwar taƙaicewa ce. Kenan duk abin da ka gani a Ƙur'ani an yi maganarsa, to babu wata maganar da za a yi wanda ta fi wannan maganar da aka yi a Ƙur'ani ƙanƙanta kuma ta samar da wannan ma'anar. Shi yasa ba za ka iya cewa bari kai talhisi na Alƙur'ani ba, yana nan a yanda yake a haka yake. To haka sauran annabawan suka dinƙa yi gwagwarmaya da al'ummarsu, kan nan kuma al'ummar ba su ce la ilaha illallah ba, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi laisa alayka hudahu. Wa'annan al'umma da kake kallo shiriyar su ba tana kanka ba ne, ba kai zaka shiryar da su ba, ba iya wa'azinka ba ne zai sa su shiryu. Idan mutum Allah ya zaɓe shi shiryayye ne, to kuma sai ka tarar wa'azinka ya amfane shi. Shi yasa ka ce da shi fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Aka ce kai wa'azi domin shi wannan tazkir da wa'azin da za ka yi da na tunatarwar da za ka yi yana amfanar mumune ne, wanda kuma ba mumuni ba ba zai amfane shi ba. Hatta ayoyi na Alƙur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar yana faɗa mana wa za su amfana. Allah ce inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minuna ko liqaumin yatafakkaruna ko wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Idan ka kalli ayoyi na Alƙur'ani, Allah yake cewa na mutane ne masu hankali, wawa baya fahimta. Duk yanda kai masa bayani sai ya nuna maka wutarsa. Kan nan na mutane ne masu tunani. Kan nan ayoyi ne na ulul albabi, ma'abota kwakwale, su ne in sun ji ayoyin sai su fahimce su, su kuma ɗora su akan bugiransu. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam cewa suka ba su fahimtarsa kwata-kwata, mafi yawan abin da yake faɗa ba su gane ba. Saboda menene? An taɓa musu inda ba su so a taɓa musu. Domin ɗabi'a ta ɗan adam ya fi so ka faɗa masa abin da yake so ka faɗa masa. Daga lokacin da ka faɗa ɗan adam abin da baya so ka faɗa masa, to ɗan adam kuma zai ji kunci a cikinsa ne. Sai suke cewa mu ba ma gane maganganun da kake faɗa. Hasalan wallahi da ba dan dangin da kake da shi a cikin mu suna da yawa ba, da mun marajan mun jefe ka. Domin su al'ummar suna ganin cewa danginsa ba za su bari ba. Haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Banu Hashim, an yi an yi Su sallama manzan Allah sallallahu alaihi sun ki sallama shi. Mutanen garin Makka, sauran ƙabilun suka haɗu akan cewar a sallama musu manzan Allah sallallahu alaihi su kashe, amma al'umma su suka ce ba su kashe shi ba. Aka sanya takunkumi. Za ku yi mamaki, takunkumin hadda kafaran Banu Hashim aka sawa. Sun yadda su yi wahala ma ba za su miƙa wanda yake danginsu ba ne, duk da kuma ba su yadda da abin da manzan Allah yake a kansa ba, amma haka suka yi wahala domin su ba manzan Allah sallallahu alaihi kariya. Shi yasa muka ce da ku dangi na da ƙarfi, ba abin da ake yarwa ba ne. Shi yasa ba za ka zo ka yi rayuwa ba ka ce kai babu ruwanka da danginka. Shi yasa ita kuma shari'a sai ta zo ta wajabta sada zumunci. Har idan aka wayi gari ba a sada zumuncin ba, to kuma sai al'umma ta shiga uku. Shi yasa ake buƙatar wannan a rayuwa, domin dangin tana da amfani. Halittar ma da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a matsayinsa na halitta, ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya kuma halitta masa Hawwa'u. Allah yake cewa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Sai Allah yake cewa ta Annabi Adamu da kuma ta Hawwa'u sai muka yada mata da maza a ciki, dangin ya yaɗu. To ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke tambaya, kan nan kuma da zumunci, domin cikin waɗannan dangin da suka yaɗu daga nan ne al'umma suke samun zumunta. Ita kuma zumunta kariya ake bata daga ɓangaren uba da kuma ɓangaren uwa. Wannan su ake tattarewa sai a kira su zumunta. Ɗan adam ana so ya sada ta, idan ya sada ta sai ya tsawai, sai kaga shekarunsa sun yawaita a duniya. Idan kuma ya zama baya sada zumunta, to ban san shekara nawa zai yi ba. Amma dai faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da yake so Allah ya masa yalwar arziki ya kuma ƙara masa shekarunsa a duniya, falyasil rahimu, ya sada zumuntarsa. Kenan sada zumunta alama ce na cewar za a yi tsawon shekaru a duniya. In ka ga mutum na sada zumunta, to ya nuna ba zai mutu da wuri ba. Ba wai sai ka yi mafarki ka ga haƙoranka sun zube ba sai a ce da kai alama ce na nuna cewa za ka yi tsawon rai. Amma alama na zahiri, daga lokacin da kaga ɗan adam yana yawan sada zumunta, to tana nuni akan wannan mutumin zai tsawon rai a duniya. To wannan zumuntar shine ake yin amfani da ita domin kaiwa gaci, kuma ita ce rahaɗi na ɗan adam na mutum. To shine suke cewa da ba dan danginka ba da sai mun mara mu, domin ana tsoron su, domin an san ba za su bari ba. To bayan waɗannan mutanen sun faɗi waɗannan kalmomi, sai suke gaya masa cewar shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam ba fa gagara saye ba, inda za a ba su daga shi sai su. Suna kallon shi bai ishe su komai ba, da sun yi masa abin da za su yi masa.